أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kamar yadda na ambata a koyaushe, dole ne ya zamanto ana bincike akan harkar magani, kuma idan an yi binciken a sanar da mutane abin da aka bincika. Domin me? Domin samun ƙaruwa akan abin da aka faɗa. A wannan karan insha Allah za mu magana ne akan wato dawwamammiyar ni'ima a jikin mace. Na sha baku magunguna na ni'ima, na ƙara wa mace ni'ima a cikin jikinta, amma nakan ce idan mace tana da sanyin mara to sai ta fitar da sanyin mara. To wannan taimakon da zan baku zai taimaka muku matuƙa gaya wajen dawwamammiyar ni'ima, ko da kina da wannan matsala ta infection, toilet infection, ko da ya kai gonorrhea, idan kina amfani da wannan magani insha Allahu rabbi zai taimaka. Amma ba wai cewa shi infection ɗin ya tafi ba ko gonorrhea ta, a'a, ko da akwai shi, idan kina amfani da wannan maganin zai taimaka miki. Na'am. Ina fatan an fahimce ni. So abu ne guda biyu wanda su ma ga sunan za mu iya cewa suna da sauƙi. Sai dai kawai ƙila wasu guraren ba a samunta, amma zai wahala a ce an je wajen 'yan gwari masu sai da kayan miya da alayyaho da suwa irin kayan gwari a ce ba a samu abin da zan faɗa ba. So kamar da nake faɗa shine sanyin mara yana da kyau, ko kin ji symptoms ɗin kina da shi ko ba ki da shi, ya zama wajibi ki riƙa shan magani. Domin wani abu ne wanda za mu iya cewa hantsi ne leƙa gidan kowa. Sanyin mara kusan gidan kowa akwai shi. Sai dai kawai bambancin ƙila wasu suna rigakafi, ya'ani suna shan magani, wasu kuma ba ruwansu da magani. Waɗanda ba ruwansu da magani su ne idan lalura ta taso za ka ga ta zama ta yi ƙamari. Me ake nufi da ƙamari? Ta haifar da wasu abubuwa. Misali a ce rashin haihuwa ko kuma al'adar ta ta wasa, ta zo tana yin miki kwana 5 ko kwana 4, ta dawo yanzu tana yin kwana 9 ko 10, ta ta zuwa tsugul, tsugul, tsugul. Ko kuma ya zamanto ta sa miki mugun ciwon ƙugu, kwankwaso, ko kuma azabtaccen ciwon mara, ko kuma ka ga kai har gaba ya fara bashi yana wari. To ba a magani. Shi sanyin nan yana nan kamar yadda na faɗa a gidan kowa. Ku riƙa shan maganin sanyin ko kun ji kuna da shi ko da kun ji ba ku da shi. Saboda za ku je ku shiga toilet na maƙwabta ko kuma unguwa ta kama ko gidan biki ko gidan suna, kai ko a jirgin sama ma za ka je abu zai matsuwa za ta kama ka ka je ba ka san waye ya je ya tsuguna ba. To shi yasa ake son ya zamanto an yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen kare kai da kuma rigakafi na maganin sanyi. Ko da ke ba kya jin symptoms ɗin da ake magana, ya'ani ba kya jin alamun da ake faɗa na matsalar sanyi, to ya kamata ku riƙa amfani da magungunan sanyin da muke faɗa domin gyara muku lafiyar jikinku. Idan mutum kuma yana buƙata kamar yadda muke faɗa, kullum kana buƙatan wanda mu muke haɗawa, to za ka kira mu a lambar da muke bayarwa kuma a lokutan da muke iya saduwa, wato muke tattaunawa da mutane. Wannan shimfiɗa ce akan wannan taimako da zan ba da. Idan kin san kina da sanyi to ki treatment ɗin shi. Maganin da zan ba da bai da alaƙa da sanyin. Sanyi daban, wannan maganin da zan faɗa amfanin shi daban. Shi wannan maganin zai ƙara miki ni'ima ne a cikin jikinki.
Duk bushewar gabanki, duk yanayin yadda ake saduwa kike jin zafi, to idan kika yi amfani da wannan taimakon zai ɗauke miki raɗaɗin zafin. Idan bushewar gaba ce take kawo zafin, kusan da wannan. Akwai zafi wajen saduwa wanda gaban ba bushewa yayi ba, amma idan ana saduwa da mace za ta riƙa jin zafi, ko kuma in ta gama ta ji kamar an sa mata barkono. Wannan sanyi, jan sanyi ne ya riga ya ci ƙarfinta. A'a, wannan ita kuma gabanta ba zai zafi ba sai lokacin da ta yi noticing cewa gaban a bushe yake. Irin wannan ne za ka ji mace tana jin zafi, sannan shi kanshi namijin da ake saduwar shi ma yana jin zafi. So ya kamata a san wannan. So akwai bambancin wancan da wannan. So wannan muke magana wanda yake kawo bushewar gaba, wanda yake sa zafi ana. To in kika yi wannan taimakon zai taimaka miki matuƙa gaya wajen yadda gaban zai riƙa jikewa ko ba za a samu ya'ani jin zafi ba. Kar in cika ku. Abubuwa biyu za a samu rak, za ku yi mamaki. Kabewa, kabewa za a samu. Kowace irin nau'in kabewa, in dai kabewa ce. Za a same ta, za a yanke ta. Ina yanda ake yankan doya in za a dafa doya, ba ƙatuwa ba, yanda za a yayyanka a ci. To yankan doya kamar guda uku ko huɗu haka za ki yanka kabewa. In kin yanka ta, bacin kin fere, kin fere ta, akwai ɓawo a bayanta kamar yadda ake sa ɓawon kankana. To za a ɓeɓɓere wannan ɓawon, a ɗan katse wannan ƙwallayen na cikinta, sai a wanke, sai a yayyanka ta kamar yadda ake yanka doya. Daidai wadda za ki amfani da shi. Ba za ki yi ki aje ba. Ba za ki yi ki aje ba. In kika yayyanka kamar yanka uku yayi, sai ki dafa ta kamar yadda ake dafa doya. Kun san yadda ake dafa kabewa. So in an dafa ta za ta yi luɓus, sai ki tsama kayarki, sai ki samu wata roba mai murfi ko wani abu mai murfi ki zuba. Idan kika sa, sai ki samo zuma mai kyau, ba wadda aka yi gauraye da suga ba, wadda kike da yaƙinin zuma ce mai kyau. Sai ki samu kamar cokali biyu ko uku babba, sai ki haɗa da wannan kabewa sai ki dama. Ba a buƙatar ruwa. Bari ki ce za ki sa ruwa. A'a, da wannan zumar wani lokaci in kin yi yankan kabewar babba, to yanka biyu ya isa. Sai ki sa wannan zuma sai ki dame ta zai kitip. To sai ki ci, kina ɗiban shi kina ci bayan sallar la'asar bayan kin ci abinci. In kika rage bayan magariba sai ki ƙara shi cinyewa. Kullum ki haka. Kullum ki yanka yanka biyu ki dafa, ki dama ta da zuma ki ci bayan la'asar, bayan sallar magariba ki ci. Kamar yadda nake faɗa kullum, in dai ba Allah ya sa kina da ruwa ba sai kin mana addu'a a wajen sallolinki. Ki jarraba wannan. Ga yanan fi sabilillahi, kun ga dai abu ne masu sauƙi. Zuma da kabewa domin ɓuɓɓugo da ni'imar mata, ni'ima mai tabbata. In dai kika ci gaba da wannan, duk bushewarki in Allah ya yarda za ki ga yadda gabanki zai yi. Za kuma ki ji yadda za ki taimaka ma mai gida wajen saduwa da kuma yadda za a riƙa samun annashuwa. Muna fatar ba faɗan ba gwadawa. Kuma duk yadda ya kamata mu bayani daidai gwargwado mun yi. Shi yasa muke cewa idan ka ga bidiyon ko ka yi downloading ko kuma ya'ani ka rubuta ko ki rubuta, domin daga kin tashi za ki haɗa kawai ba ki da ƙarin, wato aiki ne a kanmu da yawa. Amma ina mamakin wasu su kira su ce so kake su kai musu bidiyon su a waya, ka gaya musu ya za su yi kaza, ya za su yi kaza. A riƙa yi mana uzuri, ba lokaci. Karatuttukan suna da yawa. Wani abun sai mun je mun binciko mun yi karatu za mu zo mu faɗa. Bidiyoyi mun sa su sun kai 2,000 da wani abu akan magunguna. To wani bidiyon ma mun kai shekara ɗaya da wani abu, sai mutum ya kira ce a lokacin yake so kai mai bayani. Ƙwaƙwalwa irin tamu ce ta ɗan adam kamar yadda taka take. Dole ne akwai mantuwa, akwai aiki da sauransu. To a riƙa yi mana uzuri. Allah ya ba ku ikon gwada. Idan kuma kin gwada kin ga yayi an samu nasara, to maza maza ki gaya ma 'yan uwanki da kishiyarki da 'ya'yanki in kina da su, da ƙannenki in kina da su, su ma ki ɗora su akan wannan aiki. Kada manta da subscribe da sharing.
Da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.